Ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah. Allah la ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah. Allah la ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah. Allah la ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad ya Rasulallah. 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 La ilaha Muhammad ya Rasulallah. La ilaha illallah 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 Muhammad ya Rasulallah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا
وإليك المصير. Allah ce laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima. Lalle akwai koyi kyakkyawa a gare ku a cikin sha'anin Annabi Ibrahim wallazina ma'ahu da wanda suke tare da Annabi Ibrahim. Iz qalu liqaumihim, lokacin da suka ce da mutanen su mu mun kuɓuta daga gare ku, wani mata abudun da abun da kuke bauta min dunillah ba Allah ba, kafarna bikum, saboda haka mun bujurewa abun da kuka riƙa na shirka, kuke cewa wannan shine Ubangijinku alhalin Allahu ɗaya ne. Allah ya ce wannan ce ta sa tsakaninsu sai muka sanya wata irin ƙiyayya da cutarwa wacce za ta tabbata a gare su har abadan. Saboda haka ba za masu imani ba za su yarda da mutanen kafirin da suke zamani da Annabi Ibrahim, wane ne? Shine Namarud bin Kan'ana. Ba za su yarda da su su amince musu ba har sai sun yi imani. Hatta tu'minu billahi wahdahu, har sai kun kaɗe ta Allah shi kaɗai garin bauta gabarin bauta kowa, illa qaula Ibrahim li abihi. Sai dai Annabi Ibrahim yi wata magana ga babansa Azara. Babansa kafiri ne, Ba wanne ya haife shi ba kenan. Ka san a tarihi Tarah shine asalin baban Annabi Ibrahim.
Na. Na shi.
Shi kuma Azara wansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. An gane?
Na.
To kaga aiwan uba uba ne, ƙanin uba ma uba ne. To shi kuma Azara shi ya riƙe Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Shi yasa Allah ma ce iz yaqulu li abihi Azara, lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa da babansa Azara, Allah sai ya ambace shi da wannan sunan Qur'ani, shi Azara. Kaga shi da annabi ɗansa ne ma, amma ɗan wuta ne. Duk addu'ar da Annabi Ibrahim ya wa babansa Azara, Allah ya ce ba zai ba, ya shirka da ni ka rinka nemo masa gafara, ɗan wuta ne. Shi sa shi Allah ba ruwansa in baka bi shi ba, in dai baka bi shi ba, duk alaƙar ku da wani to a yanke take. Dole Allah sai ka bi shi. Kaga Annabi Ibrahim, kalli girmansa, mai girma ne in ka cire Annabi Muhammad. Kaf halitta ba kamar Annabi Ibrahim. Amma ya ce Allah kaza, Allah ce ba zan yi ba domin kafiri ne, babanka mushriki ne, dan wuta ne a gona, kuma sai na ƙona shi a cikin wuta. Kaga kuwa yaya to wa zai sha ko in bai ba Allah ba? Kaga duk alaƙar ka dai da Allah ba kai Annabi Ibrahim da mahaifinsa da babansa, uwan babansa ba, kuma shi ya riƙe shi a hannunsa. Kuma na sha faɗa, idan ka duba za ka ga shi Azaran nan, an gane, a taƙaice Annabi Ibrahim Halilur Rahman, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, ana danganta bautarsa da irin bautar Annabi Ibrahim saboda abu ne zo guda ɗaya.
Na. Na. Na shi. Na.
Annabi alaihi salatu wassalam a daji ya tsinci kansa da annabtarsa, Annabi Ibrahim shi ma a daji ya tsinci kansa da annabtarsa.
Na.
Shi manzo Allah a zamaninsa duk duniya ba malami.
Gaskiya.
Subhanallah, ka ji ba? Allah ya kasa ilimin kowa saboda ga malam, ga malamin da ba shi da malami sai Allah, shi ne manzo Allah.
Na.
Shi yasa maka kanta sai Allah ce tun zaman jahilci.
Na.
Duk wanne ya ce ma a maka akwai malami, ka ce ƙarya yake.
Gaskiya.
Sai Allah ibar maka tun tafiyar Annabi Isa da Allah ya ce ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha lahum.
Na.
Allah ce ta zauna haka shekara 555 ba wani annabi a duniya, kowa abin da ya ga dama yake. Attaura an jirkita, Injila an jirkita, Zabura an jirkita, su Ibrahim an duk littattafan da Allah ya saukar an hargitsa su, ba wanda yake cewa Allah ɗaya ne, babu shi. Shekara 555.
Na.
Shi sa Allah ya bar duniya haka. Shi sa manzo Allah da izo kuma, kamar yadda na sha faɗa a baya, Annabi Adam shekara 1000 yayi.
Na.
Kalli shekara 1000 irin ta da. Da safe ake shuka alkama, da yamma a girbe ta, wata 3.
Na.
Yini wata 3 ne, dare wata 3, kwana ɗaya wata 6 a zamanin baya. Mu kuma yanzu yaushe ne aka kwanta maka rinka gari ya saurin wayewa? Ai arzikin manzo Allah muka ci. Da Allah sai ba mu na wa'ancan kwanaki kai kallon kai kwanciyar da hujja. To wata 3 kana juye juye a gari bai waye ba, da ka barka a ce kwanta dare ne. Allah, amma mutane ba su gane ba, wata albarka ce ta annabi ta sa aka daddatse mana, aka daddatse kwanaki.
Na.
Awoyin aka mai da su ɗan gutsi-gutsi namu. An ce yini wata 3, kwana dare wata 3, wata 6 kwana ɗaya. To irin wancan shekara 1000 ya annabi Adam yana gwagwarmaya, yana ta kira, da ya baka la ilaha illallah an jima sai koma kafiri. Ya kasa maya zai sarrafa abun. To ka duba, littafi 10 aka bashi a wata ruwayas.
Na.
Shekara 1000, amma da haka da ƙyar ya samu mutum 40,000 shekara 1000. Ka san ƙwaya da tafiya mutanen sarar da suka rinka yi kai shekara 1000 da gaba ta malam mutum 40,000. Ɗansa Annabi Shifu ɗan Adam shekararsa 1000.
Na.
An gane?
Eh.
To 950 ɗaya dubu ko?
Na.
Aka ba shi littafi 50 ya wa'azi loko da saƙo cikin 'ya'yan Adam. Kan littafi 50.
Jibril ya kawo nan sun tambaya, sai Allah ce kai musu wannan. Wallahi 50 ɗin nan gaba ɗaya aka gama zazzage su da ƙyar haka isa mutum 45,000 da siɗin goshi, kuma ɗan kira ba suke masu. Allah ya rinka la'antar su. Annabi izo zai ma wa'azi ka ga haka suke masa, sai ka ɗau tarihin gunwa sai ka ga to waɗannan mutanen da Allah zai ƙona su da gaskiya Allah ya ai ko annabi baka yarda shi ba kuma zai kira ka matse hanci ka rinka masa kira, ai ka ga ba daɗi. An gane?
Na.
Bayan annabi shi su ya zo al'amarinsa sai wa? Sai annabi Idris. Annabi Idris littafi 30 aka ba shi daga sama. Ga 50 ga 10 nawa kenan? To ga kuma 30 nawa kenan? 90. Annaba uku, littafi 90 daga rabbil alamina. Ka san ko gargaɗin ba kaɗan ba ne. Annabi Idris duk da wannan gwagwarmayar ta littafi 30 da aka bashi, mutum nawa ya samu? 180. Wai ma an fara cika a duniya 180. Ai ka ga yaya 180,000 misali ya samu da ƙyar. Ya shekara 185 a duniya yana wa'azi, annabi Idris.
Na.
Sannan akwai suhufi Ibrahim guda 10, wata ruwa aka ce guda 20. Ga 10 ga 90 haɗe min 100. Wannan bata sa duniya duk ta karɓi addini ba a gun waɗannan annabawa.
Na.
Attaura aka bai Annabi Musa ɗan Imrana. Annabi Musa ya gwagwarmaya, ya wa'azi, ya wa'azi, ya wa'azi, ina wa'annan ma ya sa bani Isra'ila, ai mun karanta a Qur'ani.
Na.
Sai da ya tsallake tekun nan fa duk gaba ɗaya, ya ce ku zo mu tafi cikin ƙibɗan nan. Ƙarshe sai wani abu guda ɗaya, Yushau, Haruna, sai ya haɗa su da bani Isra'ila guda biyu, ce ku je ku yi mana ganin cikin ƙibɗan nan da za mu shiga ya suke. Da suka shiga suka ga girman su kawai, sai wani yaro matashi sai ce da Annabi Haruna, kai zo nan, me ka ku wannan garin? To kowane guda ɗaya hancinsa ma ya fi Annabi Haruna. Dabgat aikin ɗa ne.
Na.
Suka kora su kori, suka ce ba mu taɓa ganin ƙananan mutane aka yi ka tsallako nan teku. Suka tsallako, suka ba tsintsiya, suka ce ku share mana garin gaba ɗaya. Hankalinsu a tashe, bani Isra'il nan Allah Allah suke su sille daga hannunsu.
Na.
To kuma Allah ba gwani ba ne. Sai da dare ta sai Allah ya jefa mutanen garin bacci. Sai Annabi Haruna suka ajiye tsintsiya suka gudu. Suka dawo da Musa ce abin da kuka gano ka a gaya kowa, ni za a gaya wa. Suna zuwa suka ce ya Musa, mutanen nan ba sun fi Fir'auna tafka tafka ne. Ya ce muna da Allah, ku zo mu shiga.
Na.
Suka ce ya Musa izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna. Sai suka nemi waje suka zauna ka'idu na kawai, kowa ya zauna. Suka ce ka je in kai rinjaye maki baka san mutanen dan baka gansu ba ne. Su 500,000 a nan Allah ya sa musu ɗimuwa duk aka halakar da su. Te musu kyau?
Na.
To shi sa ka ji na ce ma za ga annabi ya yi wa'azi, ya wa'azi, ya sa mutane, amma akan wani abu na son duniya sai su ki. Ga annabi Isa ɗan Maryam an ba shi injila.
Na.
Kowa ya san da nasara suke. Shi ne zai je gaban Allah ba bai da kowa ma al'umma, duk al'ummar sa mushrikai ne. Duk sun yarda Allah, Isa, Maryam, Allah, Allah, Allah. Ukun suka haɗe. To ya za a yi wannan? Kaga ba zai ba. Duk a mushrikai za su je ba. To sai su rufe Ibrahim wannan ba ni sunansa Zabura ta Annabi Dawuda.
Zabura.
Wallahi ka san da ni mai zabura ake ce mu.
Na'am.
Ai nan da shekara 30 a can ƙofar gidan Alhaji Bura, Allah ya ji kansa.
Amin.
Duk manyan unguwan nan muke taruwa mai zabura a can. Ni nake zabura sai na je training na dawo.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Allah sai mu zo ni a can muke zama.
Na.
Zabura nake yi. Na buɗe makaranta a Najeriya, in na gaya ma ɗaliban ma sai kai mamaki.
Na.
In na gaya ma almajiran duk wannan abun da ake, na gaya ma wasu a Kano, wallahi sai ka ce ba haka ba.
Kawai dai abu ne ka san Eh, duk suna da kuma wasu.
Ƙara lafiya. Allah ji kan yaya.
To zaburan nan in Annabi Dawuda ina karanta ta, na rantse da Allah ko iska ba ta kaɗawa, ganyen bishiya haka yake, saboda tsoron Allah da Annabi Dawuda yake faɗa a muryarsa. In ruwa ka gangara shi a gangara bai sai gudu ba, ga dakatun kuɗin ruwa sai da baya tsaya cak yana jin zabura shi ba ruwan. Amma mutanen da suka yi ƙarshe sai suka ce to wannan littafin da kake karantawa shi kansa littafin ai muna ganin kamar kuskure ne, ya ana karanta shi abubuwa tsuntsu na rantse da Allah haka yake sai ya kame in ya ji zabura. A tsarin fa tarihinta ba a taɓa samun littafin da ya ja kunne ya gargaɗi kamar zabura ba.
Na.
Amma ƙarshen mu'amala mai taɓa za suka ce ai kai dawo da wannan abu da kake karanta mun ba mu ga amfanin ta ba. Ka gani? To duk wa'annan gaba ɗayan ka haɗa su ba sun zo nan duniya sun yi wa'azi da littafi 103, amma suka kasa sarrafa ta a karɓi la ilaha illallah.
Na.
Amma Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya tadda duniya kowa kafiri, amma a cikin shekara 23 ya musuluntar da duniya. Gabas ya ba ta la ilaha illallah, yamma ya ba ta la ilaha illallah, kudu ya ba ta la ilaha illallah, arewa ya ba ta la ilaha illallah, tsakiyar duniya ya kafa la ilaha illallah.
Na.
Manzan Allah shekara 23 kacal yayi yaƙoƙan da wa'ancan annaban ba su ba, yaƙi 77 manzan Allah ya yi a Madina.
Na.
A cikin shekara 10 aka yi yaƙi 77. Kaji duk abin da ka gani yanzu ana ta maganganu a kansu, annabi a shekara 23 kafa. Ga annabawa tun sun shekara dubbai irin wa'ancan shekarun ma ba irin wa'annan ba. Abin ya gagara. Ba dole al'umma annabi mu riƙe annabi mu gode wa Allah ba. Su wa'ancan mu duk da suke uku al'umma annabi yanzu ma sai ka ji zuciyarka ta daɗa nutsuwa, ta koma tsoron Allah, ƙaunar annabi, ka tafi kana shauƙin Allah da annabi, ka dace.
Na.
Wancan annabin ne yake karatu kana cewa ku rabu da shi, shi ma ya rasa yadda zai yi. Haka suke mutanen baya wallahi. Muku al'umma annabi ba haka ba ne. Ko wa'ancan da aka yi zamanin tsakaninsu da manzo Allah ake wannan rigima, ai Allah ya tsaro fa sai ya sa su auta.
Na.
In ba dan Allah ya tsaro ya sa su auta ba, me ya kai su wuta? Ga ku ga manzan Allah, ai kaga ba zai yi ba. Allah ka tsare mu. To yasa kullum Allah in ya ja hankali, ya ja hankali, sai ya gaya ma rayuwar da mutanen baya suka yi, sai ya gaya ma ta yanzu da ta gaba. Haka Qur'ani dama yake.
Na.
Kuma Allah ya wa annabi alƙawarin wannan Qur'anin ba wanne isa ya canja shi. Aya ɗaya baka isa ka jirkita ta ba. Kaga duk wa'ancan na ce an jirkita su, to bar da wannan.
Gaskiya ne.
Duk annabin da ya wafati, ran da ya wafati addinin littafinsa an shafe shi, maudu'insa an shafe ta. Amma ran da manzon Allah ya fati, ranar Qur'ani kuma ɗaukaka a duniya. Kuma gashi har yau har tashin alƙiyama. Kaga Musa mu ta godiya ga Allah. Allah ya sa mu dace. To wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli maka gabas, yamma, kudu, arewa, ba abokin koyi. Duk wani gida da yake maka wallahi an zana ma gunki. Kowane gida ne, ban ɗauke gidan Hashim ne kawai babu. Gidan Hashim, gidan su Annabi Muhammad. Shi kadai ne an zo an zana gunkin, sai Allah ya ce Jibril zazzage shi ƙasa. Jibril ya zo ya ɗan kadi ya zungure. Da ɗan rubutun sai gunkin ya zube a ƙasa. Shi kadai ne bai karɓi gunki ba gidansu annabi. Amma duk wani gida da yake maka na kwarin maka ko tudun maka, birninta ko ƙauyenta, an rubuta gunki kafirai. In ma ba ka so zuwa za ka a buga ma ƙofar gidanka ko ba kai saka goge ba. Shi ko wannan Abu Lahabin idan ya zo izana gunkin da daddare, sai Allah ce da Jibrilu zazzage wannan gunki. Fuka-fiki ke sa an yi zunguri cikin garin sai su yi zube gaba ɗaya.
Na.
Saboda ana nuni wannan gidan akwai ɗan gidan wanda shi zai hana gunki yi tasiri a duniya.
Mun gode.
Ka je shekara 23 kacal duniya ta karɓa. Kuma ga har yanzu kuma ko ina yaɗuwa yake. Dama Allah sai nan gaba ma.
Na.
Sai nan gaba wannan addini na manzo Allah sai ya cika duniya gaba ɗaya, sai Mahadi ya zo.
Na.
Wani mun ya ce Mahadin ya zo, na ce ba shi ba ne. In shi ne kai kama sanar da ni.
Ƙara lafiya.
To ba shi ba ne. Zai zo nan gaba, akwai Mahadi, akwai Annabi Hadir, Akwai Annabi Isa ɗan Maryam zai zo a matsayin shak Malam Isa, shak Malam Mahadi, shak Malam Haddar.
Na.
Shi ma Haddar ba annabi, a duk a cikin al'umma annabi za su zo. Allah ya samu dace. To kaga wannan shi sa Annabi alaihi salatu wassalam sai ya fita daga cikin Maka, ba wani abokin koyi, duk wanda zai gani ga mutanen kirki irin su Abubakar Siddiqu. Abubakar baya bautar gunki, amma akwai ƴan uwansa sun zana gunkin ƙofar gidansa ko bai zai cire ba. Sai dai kalla kawai sun kuda kai shiga gida, yana musu dariya na ci a ikon Allah, kawai sai shiga gida. To sannan kuma ai ko annabi ba. Kullum sai ya je gun manzon Allah Abubakar Siddiqu, kullum annabi sai ya je gunsa a lokacin jahiliya. Ya je ya duba annabi su gaisa, shi ma ya je ya duba shi.
Na.
Annabi yana gaida Abubakar ne saboda Abubakar baya abu guda uku da ake a Maka. Na farko baya bautar gunki, na biyu bai taɓa shan giya ba, na uku duk cacar da ake ta Maka baya yi.
Na'am.
Wannan sai suka yi alaƙa da annabi saboda annabi ya gama mutumin nan mutumin kirki ne. Ɗan kasuwa ne babba mai taimako a Maka, amma fa wa'annan abubuwan baya ko tsaya ma baya. Su ko sauran duk ana sha, duk wanda na gaya ma a cikin koda wanda ya zama sahabi daga baya an tattaɓa wasu abubuwan.
Na'am.
An gane yayi, amma shi bai ba.
Na.
Shi sa annabi alaihi salam ya gaba abun koki ko sai shi kadai. A ƙarshen mu'amala mai annabi yayi. Zuwa gun matarsa ya sai ga Khadija, ya ce Khadija ba na son zaman Maka. Ta ce saboda me? Yace ba abokin koyi. Ta ce to ya za ka yi? Sai ce ai sha'awa ta in bar Maka in tafi daji in je in zama na Jibrilu bai zo ba da wahayi, Mika'ilu bai zo, amma shi akan kansa sai ya kaddara in bar Maka in tafi daji.
Na.
Ta ce ba shi kenan. Me kake buƙata? Ya ce guziri. Zaid bin Harisa, na'am, ɗauko dabino buhu ɗaya ajiye, ƙaro buhu ɗaya ya ajiye, ɗauko tuluruwa ya ajiye, kuma kawo tuluruwar ya ajiye, ina za a kai ma? Sai ce Khadija, duk wannan kayan abincin ne? Ce ai ba cin abinci zan je ne ba, dabino ƙwaya 40 nake buƙata. Ba za ka riɗe bai ce zan wata 2 zuwa kwana 40.
Na.
Ai kullum in na ci dabino ɗaya sai tsotsuwa a kansa ya isa. Ka ji irin cikin Annabi Muhammad. Shi ba abincin yake buƙata ita ci ba. Yanzu nan wa zai kai azumi loma uku ta ishe shi? Ai babu shi, loma uku ta ai ba zai ba.
Na.
Biyar ma wani ba ta ishe shi ba. Amma shi Annabi Muhammad tun safe zai shiga zuwa dare, amma wallahi abin da yake ci dabino ƙwaya ɗaya ya zuƙi ruwa shikenan, magana abinci ta ƙare sai gobe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ko yanzu wannan koyi ma zai yi da annabi sunna cewa zai yi.
Ta.
Akwai sunna ta fi ƙarfin ka. Sai shi kaɗai ne zai iya ta.
Wahdahu la sharika lahu.
Saboda haka ƙarshen mu'amala annabi inda ije kogon Hira, idan ka ga wajen ko sai kai mamaki.
Na.
Dutse ne mulmul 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 an shafe shi, a da wani dutsen a saman kansa duk tsawon kama ne da su.
Na.
Annabi wallahi ka ga gunda ya taka ya hau ba za ka ce ma za a iya hawa ba. Amma nan annabi ya sa ɗaɗa ya hau ita da Hawa ƙwarika a ciki. Ƙwarikan irin macizai ne ko namomi wasu ƙwarikan, amma annabi ka san da ya shiga dajin sai tar da hajarai ne duwatsu guda biyu, ga ɗaya ga ɗaya suna kallon juna. Sai ce yawwa a nan zan zauna. Sai ɓallo itace sai ya toshe nan ya rufe sama, amma ya setin wata hanya. Sai ce kai in an taho daga nan za a gan, daga nan ma seti na za a gan, ni ko ba na so a gan. To shine gangara ƙasan kwarin sai ya tadda wannan dutsen na Hira.
Na'am.
Hazo ya lulluɓe bakinsa, ya na gizo-gizo ta rufe, ga ƙwarika a ciki. Haka annabi ya shiga ya cire mayafinsa ya ajiye guda, ya ɓallo ganyen reshen bishiya ya yaye ya yaye. Idan da annabi ya fito ma ba za ka ce shi ba ne, duk ƙurar ta same shi ta lulluɓe shaka. Ya fito ya ɗebu yashi ya cika mayafinsa ya hau in zuba ya gyara gun, ya ɗau itace ya je ya saka a ciki, ya ɓallo reshen bishiya guda biyu ya ginda ɗaya dama ya ginda ɗayan hagu.
Na.
To shi ne ya dawo ya karɓi wannan kayan abincin ya gyara inda zai halwa daga Maka zuwa gun mil 3 ne, mil 3. Haka annabi ya ɗauki wannan yar jaka ya zuba mai dabino, ya ɗauki kula Ta ƙasa aka ce kula ta duma ce irin butan nan ta duma, ya zuba ruwan. Khadija za mu tafi sai mun dawo, ta ce mun je raka kai, ce tsaya a nan ma ba komai. Bayan dan mayafin nan da ya ta bashi sai ya naɗa rawani. Duk duniya ba a san rawani ba tun zamanin Zurƙan Naina Askandari.
Na.
Shi ne da ake cewa Zurƙan Naina, ma'abocin ƙaho guda biyu. To ba ƙaho ba ne, wani gashi ne fito ma guda biyu.
Na'am.
In yi taye naɗa rawani sai saki ɗaya a nan ɗaya a nan. Duk wani sarki wannan kan yi koya.
Na'am.
Kaga ce sarki ya rawani biyu, ɗansa ma ya yi.
Na'am.
To su ne shi ya fara yin sa a duniya. To a zamanin manzo Allah sai aka ga ya naɗa rawani, Muhammad ibn Masalamata.
Na'am.
An gane?
Na.
Yana matashi haka a Maka, suna zaune shi da abokansa akan dabino, sai ga annabi zai shige da wannan rawanin, sai ce ah, dan wajen Abdullahi, kaga wani abu akan sa, ku zo mu bi shi.
Na.
Mu tambaye shi me yasa ka daura wannan, me amfanin sa kuma me rashin amfanin sa ba daura ba. To shi ko manzon Allah yana da seti, in ya ga dama ka gan shi, in ya ga dama ba za ka iya ganin sa ba. Suka biyo bayan annabi, sai ji ana tafiya a bayansa. Shi ko manzon Allah baya waiwaye.
Na.
Na sha faɗa, waiwayensa da haka da idansa, kaga idan ya kalli nan sai ya gano ma sama da mil 100 a bayansa.
Na. La ilaha.
Shi sa ka ji an ce yana gani ta baya kamar yadda yake gani ta gabansa.
Gaskiya ne.
Sai waɗannan yaran da suke biyo shi kawai sai ya je kusa da bishiya sai ya tsaya. Ga su ga annabin ba su gan shi ba. Ɗaya ce a'a, nan fa i gangaro. Sai ga wani mutum, baka ga ɗan wajen abu da ce ai ban gan shi ba. Ga su ga annabin, suka gama suka ce mu koma can gida. Suna koma shi kuma ya fito tafiyarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina zuwa je aje wannan kayan. Ito na ƙasa isa buta kula iya wuya. Wannan dabina ina son mu. Ya zauna cikin kogon ya shiru. Sai aka ce to da me ya bauta Allah? Shi Jibrilu bai zo masa ba, Mika'ilu bai zo, wahayi bai, shi kaɗai ya kirkiro ije daji. To a nan sai ruwa ta zama gida uku. Autarwa aka ce a'a, ya bauta wa Allah ne akan addinin Annabi Ibrahimu Khalilur Rahman. Annabi Ibrahim daji ya tsinci kansa.
Na.
Shi ma annabi gashi a daji. Aka ce a Jibrilu Allah ya turo isha fu'adihi zuciyar Annabi Muhammad. Sai jefa mata la ilaha illallah ba tare da ya gaya ma wahayi ba. Aka ce bi zikri da ambato, aka ce ayi wata fakkurin da kuma tintintini akan wane ne kirkiro kowa ne. Kaga shari'a kenan.
Na.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala ake dangana bautar manzon Allah da bautar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim Khalilur Rahman me yasa ita fi daji? Namrud bin Kan'ana shi ya rinka yanka jirajirai, yana yanka mata masu ciki. Ga waziransa kuma, su waye waziran nasa? Taraha baban Annabi Ibrahim mahaifinsa, dan fifitan Namaruzu ne bin Kan'ana, dan hannun damansa haka yake mafifita.
Na.
Kuma shi zai haifi annabin da za a yi gwagwarmaya da shi. Azara shi ne ma wazirinsa na ɗaya a duniya, daga sarkin sai Azara. Wan baban Annabi Ibrahim ne. Nahuru kakan Annabi Ibrahim shi ya haifi Azara, ya haifi Taraha. Shi ma ɗan fadan ne. Annabi Haruna, an gane, an gane.
Na.
A Haruna akwai wani ana ce ma Harun, Harun al-Aqiliyu.
Na'am.
Shi kuma yana tsananin ƙaunar Azaran can. Ka san kamar Annabi Musa akwai Huzikilu, shine waliyin zamaninsa.
Na'am.
Shi kuma Harun al-Aqiliyu shine kamar waliyin zamanin Annabi Ibrahim.
Na'am.
Wanda kawai shi an bar shi ne ya ga ina gaskiya take ya shiga.
Na'am.
Saboda haka ina zaune a wajen kawai sai Namrud bin Kan'an ya ɗauki a ransa ya ce kai, mun yanka jirajirai. Wai fa sarki ne yake wannan magana cikin mutanensa. Mun yanka jirajirai, mun yanka matan kogo. Ba mai ce makala, in ka kalle shi ma ya ce ko kashe wancan. To ai a lokacin shi ya ce Allah ne shi.
Na'am.
Kaga in ka ja da shi rigima za ku yi da shi. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai ya ce zan je gidan manya-manyan wazirai na, ina jin anya wacce za ta yi ba a gidan take ba. Kai Azaran ce na'am, zan fara zuwa gidanku. Kawai sai ya haɗa ƙungiya aka tafi gidansa Annabi Ibrahim. Liyusa tana ɗaki ta durƙusa tana naƙuda haihuwar Annabi Ibrahim.
Sai ta rinka jin ana yekuwa a waje, ta leƙo ta katanga, irin katangar nan ce ta karan alkama.
Na.
Sai ta ga ga mijinta, ga wan mijinta, ga baban mijinta sun taho an nufo gidanta, hankalinta a tashe. Liyusa sai ta ji naƙudan mata ɗauke. Ka san wani bala'in ɗauke wani bala'in yake, saboda in ya same ta ta san yanka ta zai.
La ilaha.
Ana zuwa na muruci, kai ku shiga ku fito da matan cikin nan gidan. Sai kewaya ta baya, ita kuma Liyusa ta ga an shigo gaba ɗaya da makamai, sai ta yaga katanga ta kutsa ta fita. Sai ga wannan sarki, ke ya ki zo, ya ana fita ta ƙofa, ke za ki fita ta bayan gida? Ta ce ya mai mulki, buƙata haka ce ta taso.
Na.
Kin haihu ne? Ta ce ka bar wa mata masu ciki ‘ya'yansu, ai kayanka zo nan. Sai fizge zananta, ga fa wazirinsa ba ko matarsa ce, isa hannu i haka, ishafa ishafa, iji cikin ta kalaf. Sai zan ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Ta bakinta iji kalmar ta fita tartar, shi kuma bai santa ba. Sai doda bakinta, sai ji hancinta ya buɗe, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ta hanci ba.
Na.
Sai doda hanci, sai kunne i buɗe, hasbunallahu wa ni'mal. Sai ce kai matar waye? Aka ce matar tara ce. Yace ka kula da ita, akwai riƙaƙƙen aljani a jiki. Wai ko ta ina magana yake aljani, ko ta ina magana yake aljani. Nan kuma wiqayatullah, tsarin Allah ne.
Eh.
To tun a nan kaga ai akwai matsala. Saboda haka Liyusa ta koma gida, ya ce ma da mijinta ku rinka bata abu ciki ba komai. Kuma gashi a ranar za ta haifi ɗanta Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Dan Allah in iko da buwa irin tasa. Suna tafiya ta ce da mijinta tara, to kai kaga mutumin nan duk alaƙar ku da shi ya yanke ta, da ya sake ya san wannan cikin na fa sai ya kashe. Ka bari in tafi da mashka gidan ƴar uwa ta Ruqayya, in je can in haihu. Ice jeki sauri tafi, ta ɗau mayafi, ta ɗau jaki, aka ce doki, ba inda ta tsaya sai a Damashka.
Mm.
Tana zuwa ta ce a Liyusa me ya kawo ki? Ta ce zuwa ne a ta ce ga ɗaki na. Tana tsugunawa don ta yabi Annabi Ibrahim, sai ga yaran Namarud bin Kan'ana. Ya ku mutanen Damashka, in yi sarki Namarud, duk mai ciki ta kawo kanta, in ta sake ba ta kawo kanta ba aka ritsa ta a gida, a nan za a kashe ta, ba zai bata lokaci ba. Sai ta ce to na baro musifa na da bala'i. Sai ta miƙe ta ce da ‘yar uwarta kin ga ba ku da daji? Ta ce akwai dajin biyar zatin.
Mm.
Ta ce ai mata kwatance. Ta tafi a ƙasa, ta fi mil 12 tana tafiya. Tana zuwa tadda wannan dutsen na birar zatin ƙato mai dab, sai ta shige a guje ta kwana a ciki.
Na'am.
Tana zuwa ta ga duhunsa kamar bakin kafi, ye baƙi ye wani sunkun, sai kayan manya-manyan ƙwarika a ciki.
Mm.
Dan an ce wani maciji da ta gani ya kai kusan falwaya, ya taru him, ta ɗauro ma aljani ya hau kansa. Amma ka san an ce abin da ya kai mai wuta zomo ya ba da wuta ya fi wutar zafi.
Abin da ya koro zomo. Ƙara lafiya.
Tana zuwa ta shiga ciki, saboda abun ta ji ya to kawai sauka zai yi, dan ma Allah ya tattare shi.
Mm.
Tana shiga sai tar da ƙwaya-ƙwayan macijin ɗuma-ɗuma, ga ciyawa ta kare. Sai ta koma daga nan tana tsuguna, sai ga Annabi Ibrahim.
Mm.
Ta haife shi fari dogo balarabe kyakkyawa, da rigarsa a jikinsa, an shafe shi da mai, an sa kwalli, an yanke maka kaciyarsa, ai an yanke maka cibiyarsa.
Na'am. Mm. Na'am.
Ka san shi yau kansa kanta kaciya a daji. Allah ya turo ce Ibrahim, Allah ce ka kanka kaciya. Ya ce me kaciya? Ya ce ga tari za ka ɗauka ko wuƙa. A san ku annaba akwai karɓar hukunci ba.
La ilaha illallah.
Ka ajiye ta akan dutse ka datse ita. To Jibrilu ko za ka mici a kai kanka da kanka, Allah ya ce kai za ka yi kanka haka yi ya bi umarni. To ƙarshe Liyusa ta haifi ɗanta, da ta ɗauki Annabi Ibrahim haka sai ta ba shi maman dama sai ya ƙi sha, ta ba shi nagu ya ƙi sha, sai kamo ɗan Ibrahim cat cat ina tsotsa. Da ta janyo wannan sai ta ga nono, wannan ma bai taɓa shan nonon mahaifiyarsa ba.
Na'am.
Dan Allah ya nuna ikonsa akan Annabi Ibrahim. A ce da jinjiri bai taɓa shan nonon mamarsa ba, ai za a yi mamaki. To shi a jikinsa aka tsiro ma abincinsa da abin shansa, kuma aka mai da shi kamar siffar ɗan aljanna, baya kashi baya fitsari, kuma ga abin da zai sha.
Domin mai a nan zai rayu ne, sai Allah ya ɗauke mai yin kashin da fitsarin.
Na.
Saboda haka kaga in zai yi, wa zai wanke mara? Babu. Kuma sannan a cikin wannan wajen iya area gun yake, kaga ba zai ba. Sai Allah ya ɗauke ma waɗannan. Domin Ibrahim isa ma in ka ɗauki ƙissasul anbiya'i a ra'isul majalisi babun tarihi na Annabi Ibrahim, wallahi duk wata ɗaya in yi a duniya ana ba shi girman ɗaɗan shekara ɗaya mai ƙwarin jiki, mai gabas gabas ɗin jiki.
Na'am. Ha.
Mahaifiyarsa sai ta yaga zanenta gida biyu, sai ta nannaɗe shi, ta ɓallo ganye, ta yi shimfiɗa da ganyen, ta ɗora shi a kai, ta fita ta ɗauko wasu irin ganyayyaki ta ɗan zuzzuba bakin kogon. Sai ta je gun ƴar uwarta Ruƙayya, na haifi ɗa mai abun mamaki, fari kyakkyawa. Sai ta ce ya za a yi? Ta ce gida zan tafi Kan'ana. Tana zuwa ta samu mijinta tara, ta ce na haifi ɗan nan. Kakka gaya kowa, ko baba kakka gaya masa, wato babansa kenan. Kai shiru da bakinka.
Na'am.
Ya ce an gama magana. Bai gaya kowa ba a rayuwarsa. Ta kai ta kawo gun ɗan nan, yau ta je gobe ta je, baya mata magana ba ta mai. Kawai tana zuwa sai ta ga yaro yana girma. Wata ɗaya fi ta, shekara ɗaya fi ta tsawo, ya fi ta girma da garin jiki da komai, kuma yana girma rigar jikinsa tana girma.
Na.
Kaga duk wannan Allah ne yake nuna bayansa in ya tayi zai tsara abu, kai sai kai mamaki, shi kuma abun za ka yi tsaro abu. Wallahi ka ji Annabi Ibrahim a cikin daji. To wannan ta za ƙarshen mu'amala Annabi Ibrahim alaihi Rahman, ran da babarsa cika shekara ɗaya, tana shiga cikin kogon ta tadda shi a zaune haka, yana ganin ta sai miƙe tsaye, ya riƙe hannunta ta riƙe hannunsa, ta ga ga yaro ya zama saurayi. Saboda haka sai ta fito ira ko ta bai taɓa leƙowa waje ba sai a wannan ranar. Tana tafiya sai iyaye yayan da take sawa wannan ɗan ganyen, sai leƙo waje haka sai ga yadda duniya take. Shi dama a cikin dutse yake, bai taɓa fitowa waje ba. Da ga yadda tsarin gun yake, sai kwanta a bakin kogon dab da magariba, kamar ƙarfe 10 na dare, sai haske ya fito na wata. Bai ga watan ba sai ya ga tauraro. Ina buɗe idon sai farka, sai ga tauraro don ya hasko shi, sai ya zauna. Wa qala haza rabbi, ice wancan Ubangiji na ne. Haka Qur'ani ya gaya mana.
Gaskiya.
To ƙarshen mu'amala sai Allah ya babbaci na biyu, bai farka ba sai cikin dare, sai wata iwa tsoma hasko cikin kogon, sai ce a to ga Allah ma.
Na'am.
To ai ne ba ne ba yake yi, shi bai san waye halicce shi ba.
Gaskiya.
Aka jefar da bacci na uku, rana ta watso ma haskenta, da ya farka sai ce to ga Allah ma babban ya gama fitowa.
Na.
Amma Allah ce wa ma kana minal mushrikina. Duk wannan abun da ya Allah ce Ibrahim baya shirka, wannan yana nema na ne, neman Allah yake tukun kan Allah ya ce magari.
Na'am.
Ya fito ya hau kan dutsen, ya ji dutsen duburbur, ya ce kai, idan kansa sama iga sama ta yadda kawai, sai ce kai wannan ya tsaye da saman nan banga ya sa mata wata matokarai ba, ko banga ta faɗo ba, ba ta yawo, ba ta komai.
Mm.
Ice kuma wannan ƙasar banga tana tangal-tangal ba, kuma ga ta da girma. Ya fito i haka iya ganinsa ƙasa i gani, nan ma ƙasa, ya ɗaya kansa ya ga sama da mutum wa duniya rufi. Sai ce kowaye halicci wannan sama da ƙasa, kowaye, na sallama na miƙa wuya, sai faɗi sujada. Da ya ɗago sai ce wanda ka tsere sama da ƙasa in baka nuna yadda kake ba, zan zamo daga cikin masu bin wata hanya. To ka ji abin da ya faɗa. Sai Allah ce Jibrilu je ka. Jibrilu ya sauko da wahayi. Annabi Ibrahim sai ga wani irin jiki ba na mutum ba, igar fuka-fukai suna yawo. Annabi Ibrahim sai sauko ya koma bayan dutsen ya ɓuya, bai san gunsa aka zo ba. In Jibril ya leko ta nan, leko suka ɗaido, sai koma ta nan da sauri. Jibril sai banci to Annabi Ibrahim bai gane abin ba, ya tsorata, sai ya canja kama ya koma balarabe irinsa. Yana leƙuwa sai ga sun haɗa ido da balarabe, bai san dai shi ne ɓoye fuka-fukan ba.
Na'am.
To sai to gunsa da sauri, tunda ya ga ba fuka-fukan, to ga mafita. Kuma nan shi ne suna zuwa in riƙe hannun Annabi Ibrahim.
Na'am.
Yace Allah ya ce in gaya ma ya sa ma suna Ibrahim nabiyullahi kuma rasulullahi. Shi a ɗaɗa ma aka yi annabi, ai kaga Annabta aka fara bashi ko?
Na.
Shekara 3 yana zaman annabi, sannan manzanci zo masa. To shi Annabi Ibrahim haɗe ma aka yi da annabtar da manzancin duk aka haɗe masa. Sannan Jibril ya ce Allah ya ce a gaya ma shi ya kaza, to a nan fa ita ma bayanin tauhidi ya gama. Sai ce Allah ce kuma yanzu ka fara wa'azi, ko baba ka za ka fara yi wa babarka mahaifiyarka, ita duk duniya Allah ce ka fara kiranta.
Na.
Yace to ai bata zo ba, ce a yanzu zan kai ka cikin gari, ai cikin garin annan zaka gwagwarmaya ba a nan daji ba. Da ya dafa shaka sai ga su ƙofar gidansu, sai ce kaga wancan Taraha shine asalin babanka, wancan Azara wan mahaifinka ne, wancan Nahuru babansu ne, zo mu shiga gun Lisa.
Na. Eh.
To sai Azar ina zaune sai ga matashin yaro haka ya to zai shiga gidan, sai ya ce kai Tara, in ji Azara, ya ce na'am, wannan yaron ka san shi ne? Sai ce ban taɓa ganin sa ba. Sai ce to ba in ji me zai yi, ya shige bai mana magana ba. Sai Azara ya biyo bayan Annabi Ibrahim.
Na.
Kaga zai ga Annabi Ibrahim amma ba zai ga Jibrilu ba.
Eh.
Suna gangarowa cikin gidan sai Liyusa ta taso, tana tasowa sai ta ce me ya kawo ka a garin nan? Akwai wani azzalumin sarki. Sai ce babu ya haƙuri, marrabuki, shin wai waye Ubangiji ki ne? Kalat abuka, ta ce ai babanka ne shine Ubangiji na.
Na.
Kala sai ce mata ya ummi wa man rabbu abi, to shi baban nawa waye halicce shi?
Mm.
Kalat Namaru, ta ce Namaru ne. Kala ya ummi wa man rabbun Namaru, shi Namaru waye kirkire shi? Fanta ta ce bari idan ya ji labari wannan magana zai iya kashe ka. Sai ce a'a baba, ina da Allah, in ya ga dama a mutu, in ya ga dama ba za a mutu ba.
Gaske.
Baba in baki labarin da baki gayan ba, saboda ni kika yaga katanga kika fita baba, amma sarkin mai gwaninta wanda kike tsoron sai haɗa ku tare dan ya nuna miki gwanintarsa.
Mm.
Ya kama ki ya sa hannu a cikin kinan ishafa ishafa, kuma ina ciki, kuma a ranar za ki haife ni. Duk taɓawan ma da ya na ji, baki ji an ce hasbunallahu, ta ce na ji, baki ji ta hancin ki ba, ta ce na ji, ta kunnen ki ba na ji, kin san waye faɗa?
Eh.
A'a, Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi.
Shi sa can Allah ya ce yuqad min shajaratin mubarakatin zaituna. Annabi Muhammad Allah ya ce ya kusa yuqadu kurnu i fito, da yayi wannan kurnuwar ai magana ta kare.
La ilaha.
Da tun daga za mu shi ma Annabi Ibrahim din yaro zai koma.
La ilaha.
To wa annabta kuma ya riga ya fito, ya fito.
Eh.
Amma Allah ya sa da ya fito sai idda harshen wutas, sai Allah ce wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Na.
Kaji. To Azara ya kasa kunne ina jin wannan magana ta Annabi Ibrahim.
Na.
Sai ta ce waye wannan? Yace yana tsatsona nan gaba zai fita.
Gaskiya ne.
Wannan tunda ina jikina ba wanda zai iya kashe ni.
Gaskiya ne.
Ta ce to haka ne. Sai Azara sai zai ce kai ɗanta ne kai? Ice eh. To zo nan. Sai kamo hannun Annabi Ibrahim.
Na.
Yace tara, ya ce ne, ce zo, bala'i ya zo gida.
Subhanallah.
Annabi ba babba ulul azami min ar-rusuli, amma bala'i ne zo gida. Wannan kafiran ba, amma Allah yana kona su, ai za mu gani.
Gaskiya ne. Eh.
To ai haka ne ai. Me yasa Allah ya ce zai mana sinima a aljanna?
Gaskiya ne.
Alal ara'iki yanzuru, haka Allah ya ce kuna kan gado kun kashi gida kawai kuna kallon duniya da yayinta, sannan a kalli lahira.
Yanzu.
Duk wanda ya shiga wata sai ka ga kuma sai Allah ya baka hujjar da yasa ya kona shi.
Gaskiya ne.
Ka ji ba? Izo ya gaya Tara haka.
Na.
Sai ce aka yi ce wannan ɗan annabi ne kuma ɗanka ne. In na maru ji labari zai iya mana kurkukun itace da ni da kai da baba da ita da take takama ɗanta ne, duk ya ƙona mu. Yanzu ya za mu tafi mu kai shi gunsa, ko in kashe shi ko in bar shi. Baban sai ce ni ba za ni ba, amma ba zan hana ka tafiya da shi ba. Kakansa ya ce ni ma ba za ni ba, amma ba zan hana ka tafi. Ya ce to ni zan kai shi. Da ya kama hannun Annabi Ibrahim ba in ya tsaye fada na maro ta cika ga makamai nan ko ta ina.
Mm.
Ina zuwa ce ya kai mai mulki, ɗan nan da igigita ka igigita mu itace hankalin duniya ɗana ne, amma ban san da shi ba, sai kakka zarge ni bayan na kama shi, duk abin da za ka yi maka kai.
Sai ya ce sake shi, aka saki Annabi Ibrahim.
Na.
Sai ce yaro matso.
Eh.
Sai ce ya sunanka? Ya ce sunana Ibrahimu nabiyullahi rasulillahi.
Na.
Sai ce to ka ma zama annabi kenan? Ce an zama yi. Kaga abin da yake gudun kissa ta tana nuna mana cewar ya gama kashe jirajirai fa, ya kashe mata masu ciki, matasa, duk ɗan da ya shekara 10 a zamanin Namrud ya kashe shi. To yau ga shi ya fito ya zo gabansa, kuma ya ce ma ka zama annabi, ya ce an zama. Sai ce to abin da nake so da kai, ka rabu da kowa ka riƙe ni, ni ne Allahnka, ni zan kashe ka, ni zan raya ka, ni zan azarta ka, ni zan talauta ka, ni zan baka lafiya, ni zan ba ice ka zabuta anta. Ya karyatu, ya ce kai ƙarya kake yi.
Na.
Akwai Allah na, in ya ga dama a mutu, in ya ga dama a rayu. Azara a tarihi yana tsaye bai san sanda gwiwarsa ta daki ƙasa ba, kat gwiwarsa a ƙasa, saboda ya san wannan ɗan nasa wai matacce ne. Shi ko Annabi Ibrahim tauhidi ya ratsa masa zuciya, in Allah bai ga dama ba za a mutu ba, in ya ga dama sai na mutu ce a za ka mutu, ai za ka mutu kuwa, mutuwan ma ta wulaƙanci zan maka, ba zan sa a kashe ka da mashi ko takobi ba, kurkukun Namratu da masa can zan tura ka ta cinye ka, dama kwanan su uku ba ba su abinci ba, to sun same ka. Ya ce eh ya yarda. Mutane suka ce kai yaro wannan da gaske yake, kuma da gaske yake shi na baro ba kyau, ai irin kafirin nan ne mara tausayi. Sai ce shi dai Annabi Ibrahim ce ku zura ma ido, ina fa da Allah mai gwaninta.
Eh.
A'a, aka ce a tuɓe shi, aka tuɓe Annabi Ibrahim wannan rigar, sai aka ga ɗan kamfai a jikinsa, kuma an san kamfai ai.
Na.
Sai aka ce a cire ma kamfa, kamfai ki ciruwa, in ka matsa za ka cire sai hannunka yankwane. Sai ya ce sarki ba. To annabin Allah ne ake sa ba tsirara, kaga ba zai ba. Sai ya ce to ku ƙyale ma dan wannan, in dai dan wannan ne ku ƙyale mashi. Aka ƙyale masa wannan wando, sai aka ce a tafi da shi, aka mai da hannayensa baya aka ɗaure, aka sa masa sarƙa a ƙafa, aka zuro ta nan ɗinsa, aka ce mu je, aka jawo shi kamar dabba haka aka yi wa annabin Allah. Aka to da shi ana sai aka zo gun Sadinu, mai tsaron kenan, sunansa Sadinu, dama duk ma tsaron irin wannan sunan su kenan.
Na.
Aka zo gun Sadinu, sai ya tafiya sai Azara sai ce da Annabi Ibrahim kai kakkai taurin kai, ka ga maimakon ya kashe ka da wuri, ka muje ka faɗi gabansa zan fara sujada sai kai sujada. Sai ce baba mahaukaci ne ba. Ya ce mahaukaci Allah to ku tafi da shi. An ce da Allah sa mahaukaci, ka san ku abara a shirya ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan tasa aka je da shi gun Sadinu, ya buɗe damusoshin suna kartar ƙasa an yi wantar da su.
Na.
Aka ce leƙa ileka, ya ce na gan su nan fa za a tura kai, ce eh na gani, bayan Allah ne kamar inda ke bawan Allah, in Allah ga dama yanzu za su cinye, in bai ga dama ba za su cinye ba.
Na.
Mai gadon ya ce a'a an kawo irin ka da yawa sun cinye, kai ma cinye ka. Ce to ku tura ni mana, kai baka dan yi ladabi. Ce to me zan wani ladabi ne nake da Allah na mai gwaninta mai iyawa. Aka tunkuɗa na Ibrahim da musannan suka daka tsalle suka zo ga sai suka kwanta, sai rinka ba su la ilaha illallah.
Eh.
Ce dama na san abin da yasa Allah ya koro nan ta ɗauro ku za ku fara imani.
La ilaha.
Aka leƙa aka gansa a gurfana a gabansa, ya shafa kan da masa ga ta da yunwar kuma ga abinci kuma ya ƙi ciwa. Ya ba zai ciwu ba.
Eh.
Sai ɗan bakinsa haka ya kamo leɓen damusa ta ja.
Ƙara lafiya.
Wallahi ga abinci abinci ba zai ciwu ba.
Eh.
Suka je suka ce ya sarki, wallahi yaron nan annabi ne. Damusan nan duk yin wannan tata wasa ake da ita, kuma ma wannan abun da ya zo da shi ke gaya mata ke faɗa. La ilaha illallah Ibrahimu Rasulullahi.
Mm.
Kaji, kaga wannan a mai itsinci kansa a daji.
Na.
To Annabi Muhammadu yanzu yana daji, shi ma yana bauta Allah, shi ne ake cewa akan irin addinin Annabi Ibrahim Khalilur Rahman.
Eh. Na.
Sai dai shekara 40 daidai da wata 3 aka ce, da wata 2 aka ce, da wata 1, saɓanin ruwa ta tarihi.
Mm.
Sai Allah ce to Jibril je ga gunsa. Manzo Allah yana ciki, annabi yana da al'ada in ya shigo dutsen Hira haka sai i zauna, wato daga ciki ina kallon ko tsuntsu ne i girma Sai annabi ya gan shi. Ran da wahayin zai zo sai ya zauna bayansa ina kallon wajen dutsen, jikinsa yana kallon ciki, sai ga Jibril ya zo. Yana zuwa Jibril ya sauka, annabi iji dutsen ya dan motsa kaɗan saboda saukar Jibril alaihi salatu wassalam. Shekara 555 bai zo duniya ba sai a zamanin annabi Muhammad. Ana so Allah yana so zai tsarkake duniya, kuma tun daga zamaninsa Allah ce za a yi ta faɗa ta har zuwa tashin alƙiyama.
Eh. Mun gode.
Can ko dan an daddatse faɗas, amma ga mai ɗorawa. Shi zai bai mutane Allah, shi manzan Allah, kuma gashi ya bai ba mu ba?
Eh. Ya ba mu.
Haka ya ba mu.
Eh.
Shi yasa duk wani wanda zai yi wani magana to annabi ne ya taimaka imaninsa, ba dan annabi ba imanin naka ma ba zai zauna ba.
Gaskiya.
Shi yasa malam mai a shafa qaliyar ya ce ai da Allah ya ce wal fajar, an gane wannan wal fajar din ya ce ba alfijir take nufi ba, tana nufin sirrin imanin annabi Muhammad.
Na. Eh. Na'am.
Ice idan alfijir ya fito, ai kaga yana fitowa gari yana washewa ko?
Eh.
Yace to haka annabi yake, imaninsa ne idan ya fito sai ya lashi kowa, duk mai rabo sai ya same shi.
Mun gode.
Haka kali iyar mai ashawa, ai duk kuna da ita. Ko ba haka ba?
Na shi.
To kaji abin da ya faɗa. Yace ta jikin imanin annabi kowa ya sami imani.
Mun gode.
In ka ji mutum yana rawa to bai ɗauki wannan imanin na jikin manzo Allah ba. In ya ɗauki ba abin da ya same shi. Jibril alaihi salatu wassalam ya sako ikewaye dama na dutsen ba ƙofa, hagu ba ƙofa, gaba ba ƙofa, baya ba ƙofa, ikewaya ikewaya Jibrilu sai ya hau saman dutsen. Yana hawa saman dutsen sai rinka ya hayu ya kayyimu, sai rinka mulmular da sai da ya zama kamar falwaya. Ƙasan ya tsini kamar kusa, sai faso saman dutsen, annabin yana cikin dutsen.
Mm.
Sai annabi ji kas kas ƙasa tana murmusa, eh haka kamar zai tashi sai koma ya zauna can, sai ga an faso, sai ga gwala-gwalan demon ɗin jikin Jibril ina sauka a zar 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 kankace mai ya cika dutsen Hira.
Mm.
Har ma ya rangazo jikin gwiwa annabi. Shi dai annabi kai annabi akwai ƙarfin hali, ko motsi kawai haka yana kallon zubar yana kallon zubar jikin Jibrilu.
La ilaha. Kawai.
Sai da ya gama sai ya sako iyanan ɗin Jibrilu gwalagwalai, iyanan balarabe.
Mm.
Ya kallaci annabi, annabi ya kallace shi. Shi bai annabi magana ba, annabi masa ba, sai ya buɗe fukafukansa haka, sai ya rungumo annabi ya sa shi a nan ɗin ƙirjinsa.
Na.
Da mun jikin Jibrilu yana shiga jikin manzan Allah, da mun jikin manzan Allah ina shiga jikin Jibrilu. Sai ya ɗau bakinsa in manna a bakin annabi, ya ɗau goshinsa in manna a goshin, suka yi shiru. Ka ji fa yanda yi.
Na.
Ka san annabi akwai ƙarfin hali. Eh to Allah ne ya ɗaure zuciyarsa. Shi sa duk girman abu ya gun annabi, annabi ya ja da baya.
Gaskiya ne.
Ƙarshe can sai ya ɗan wara tsakaninsu, sai ce ma iqra'a, karanta, ice ma annabi qari'u.
Mm.
Ni ba shi sa aka ce annabiyul ummi.
Eh.
Wallahi tunda annabi yake bai taɓa rubuta bismillahi da hannunsa ba, bai taɓa ba.
Na'am.
Kuma tunda yake bai taɓa ɗaukar littafi haka ya karanta ba, tunda manzo Allah yake. Shi kawai sanar da shi ilimin akai, ba sai ya duba littafin ba.
Na.
Me yasa wannan ayat ta zo? La tahruki bihi lisanaka li ta'jala bi inna alaina jam'ahu fa iza qara'nahu thumma inna alaina. Ai abun da isa ta zo, idan Jibril izo gun annabi ikawa ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamar iza talaha wan nahari iza jallaha wal layli iza yaghshaha was samai wa ma banaha, ya tsaya iyanan.
Na.
Sai annabi ce wal ardi wa ma tahaha wal sai ya zo fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fa sawaha.
Na.
Sai ya karasa ta shi annabi.
Eh.
Wahayi aka kama rabi aka dan tsaya, sai aka ji ya dora rabin ya iya. Jibril da ya zo ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, in na je gun sa fa na kai mar wahayi ina biya masa.
Eh.
In na tsaya sai ya ƙara shi. Sai Allah ya ce ai dama mu je ka biya man ba. Sai muka ce shiru ka gaya ma mun rikan man da shi.
Na.
Amma an ka je ka ce da shi la taharruki bihi lisanaka li ta'jala bi. Ka daina motsa harshen ka dan ka riga Jibril karanta, ai dama Qur'anin yana ƙirjin ka.
Da gaske.
A tauhidi tuni annabi ya san alqur'ani.
Na.
Amma a shari'a a saukar masa.
Eh.
A ce ai Allah ya saukar da Qur'ani mun eh to kaji.
Mun gode. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ta sa sai da ya faɗa su uku, shak malam Baji da shak malam suka yaraju suka ce wasu malamai suna cewa wai Jibrilu ya sumar da manzon Allah.
Na.
Ce wannan ya ce ba haka ba ne.
Na.
Ice ai shi Jibril da izo yana lallaba annabi, ya za ka matse shaye shi ɗaya suma?
Eh.
To na me suman? Duk annaba ba taɓa sumar da kowa ba sai shi.
Gaskiya.
Yace to wannan, ya ce wannan ruwa ba haka take ba.
Eh.
Kawai shi Jibril da aka yi wannan suka wara da annabi ya ce ma ba na karatu, ƙarshe kuma gaya ma isa ke faɗa na uku, sai ya ce me zan karanta? Sai ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam. An su kama allama al insana ma lam ya'lam.
Na'am.
Iyanan ta sauka ittifaqan, ba a samu wani malami a duniya da ya ce ba haka ba ne.
Gaskiya.
Da an yarda akan wannan, kaga magana ta ƙare.
Mm.
To daga nan fa da ya gama gaya manzo Allah, shi yasa ka ji na ce tun kan Qur'ani ya sauka Annabi Muhammad ya sallah inuna ta tun Qur'anin bai zo ma da mawaƙi mun sallata ma bata zo ba karewa.
Sallallahu alaihi. Gaskiya.
Kuma tsaye da sallah babu wannan ita fara sauka. To yana fita Jibrilu sai ya fita irja gwalagwalan fuka-fukan nan suka yi ta fita, da ya koma sai ya zuƙe su. Ka san haka yake Jibrilu, sarrafa kansa da kansa yake.
Na'am.
Sai koma balarabe kamar manzan Allah. Sai ya ce ya nabiyullah, annabi sai ga hannu sai miƙa.
Mm.
Suna fitowa sai ce ni ne Jibrilu, duk wani annabi da Allah zai aiko ni zan kama wahayi, duk annabin da ya zama manzo ni ne mai bashi wahayi, duk annabin da za a taɓa ni ne, in za a hallakar da wani annabi al'umma wata annabi ni ne jagora.
Eh. Gaskiya.
Ni Allah bai wannan aikin harkar annaba ni ne kawai. Kaji kuma Jibrilu.
Eh.
Kuma Allah duk ƙoƙarin Jibrilu Allah bai taɓa yabansa su ɗaya ba sai a zamanin Annabi Muhammad, saboda biyayya da yawa annabi. Allah ce muba'in thumma amin, kana da biyayya kuma kai amintacce na ne.
Ban ma'ani. Mm.
Annabi ke ga wannan magana sai kaku ai ya samu.
Gaskiya ne.
To wannan ta sa da ya fito da annabi nan sai ya ce to Allah ya ce a gaya ma kai zaɓaɓɓen sa ne.
Mm.
Kiyarin min kiyarin min kiyarin min kiyarin min kiyarin. Eh, tun daga Adam ake zaɓa. Allah ce muke ta fita, wato yanzu gashi ka zo.
Mm.
Ba kamar ka, ba kwatankwacinka, ba kuma sama da kai. Kowa yana ƙasan ka, kai kuma Allah ne a saman ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa duk abin da Allah ya ƙirƙira ina ƙasan Annabi Muhammad.
So ne.
Wanda yake samansa kawai Allah shi kadai.
Allah. Mm.
To wannan ai ka ga mu al'umma sai mu gode wa Allah. Allah ya mana kyauta, ya mana baiwa, ya ba mu annabin da baka masa. Haka ne ko? Sai ya ce to Allah yana da al'ada. Al'ada Allah shine za a yi alwala a yi sallah. Yanzu duk duniya ba mai sallah ba, duk duniya kaf, amma Jibril ya ce Allah ce kai za ka fara buɗe sallah. Ya ce to Jibril ya za a yi? Sai ce ya nabi Allah ka ga yadda ake yin alwala. Sai ita ci dutsen Hira, sai ruwa tsar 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 tsar. Jibril ya yi alwala, ya ce da manzon Allah wannan ita ce alwala, annabi shi ma yayi. Da suka gama suka je gangaren kwarin Hira, Jibril ya ce to ka ga yadda ake sallah, sai sallah raka'a biyu Jibril.
Na'am.
Annabi ta yi sallah raka'a biyu. To inda zaka san annabi sai dai kawai a ƙyale wa Allah shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Sai Jibril ya ce to zo mu sake sallah. Sai ce yawwa ka nuna sallah, to ja in gani. Ce a'a, Allah ce an tara annaba kaf da manzanni, in ka zo gun ba jagora, ba a shugabanci a gaban ka, kai shugaban shugabanni ne.
Mm. Sallallahu alaihi
In aka tara mala'iku kaf, in na zo gun ba wani mala'ika a gabana, ni ne jagoransa.
Eh.
In an tara mala'iku da annaba, an ka zo duk mun zama yaranka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan na nuna ma ne, amma kai zaka ja ni, ni zan ja ka sallah? Ya Rasulullah, ai ba zai ba.
Ƙara lafiya.
Annabi ija ai sallah.
Mun gode.
Ina jansa sai ɗora hanyar gwadaban zuwa gida.
Mm.
Suka taho suna hira da shi, yake cewa kai juriya, Allah ya sa ma juriya, kai haƙuri, Allah ya sa ma haƙuri.
Mm.
Kowa da kai zai koyi, za ka ji Allah zai maganganu a kanka sosai. Kuma gashi laqad kana lakum fi rasulillahi uswa hasana.
Suratul Nasr. Eh.
Kisa duk wani koyi da za ka yi, Allah ya ce ga annabi Muhammad shi za ka je kalla.
Gaskiya ne.
Kaga Allah bai ce koyi da ni ba, to da Allah za ka koyi, da annabin za ka yi koyi.
Na. Gaskiya ne.
Kaga magana ta gane.
Mm.
Wallahi tun daga nan sai duniya ta canja wa annabi.
Alayhi salatu wassalam.
Tun daga nan fa bakin ko ai da annabi in yi to ana ganin sawunsa inda ya taka, amma tun daga wannan go sai Allah ya ce to za mu canja shi gaba ɗaya.
Na.
In yi taka dutse sai ka ji fas ya fasa shi.
Amma ya taka yashi baka isa ka ga sawunsa ba.
Alayhi salatu.
Tafiyarsa sai ta haɗe kamar ta beni can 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 can. Haka manzo Allah ya ce shi sai aka bambanta ma tafiyarsa da irin tamu.
Eh.
Kana tafiya takalmi na wani das das, a shi ba haka yake yi ba.
Ina. Alayhi salatu wassalam.
Sannan idan annabi da igangaro izo isa wata inuwa, wata inuwa, wata bishiya mara hankaki lub, yana zuwa sai haka zai huta ya tsaya. Sai zan ce assalatu wassalamu alayka ya nabiyillah, assalatu wassalamu alayka ya safatullah. Sai juya ganinsa iga waye akan bishiyar yake wannan, ashe ganyen bishiyar ne yake gaida manzon Allah. To daga nan ba duk abin da annabi ya gani sai ya gaida manzon Allah. Ina saka masa a nan za mu kwana. Eh, Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah a daure a yi ta. In dai kai wannan addu'ar, dukkan buƙatar da kake da shi a gun Allah, Allah zai baka. Kuma addu'ar mai sauƙi ce, duk ma an santa, sai dai a siga ne ba a sani ba. An gane? Za a karanta ta 3000 yau. In ka tashi sai ka yi alwala, za ka yi sallah raka'a huɗu. Raka'a farko kai fatiha, in kai fatiha sai kai sura, in kai sura sai karanta ya ja'ibu alladifu. An gane? Ya ja'ibu alladifu sai kai kafa 100 kana tsaye bayan kayi sura. Ya ja'ibu alladifu, ya ja'ibu alladifu, haka za ka yi ta kafa 100. Sai kai ruku'i. In kai ruku'i ka gama tasbihin ka, in ka miƙe tsaye me kan ka tafi sujjada, to ba za ka je ba. Ya ja'ibu alladifu sai ka yi 100.
Na.
Sannan ka je kai sujjada. In kai sujjada sai ka dawo wannan zaman, kar ka koma. Ya ja'ibu al 50.
Na'am.
Sai ka koma sujjada ta biyu, sai ka dawo, sai a nan ka shigar da irin salatin rahat.
Na'am.
Ba za ka miƙe ba, ka ga dai raka'a ce ta ɗaya, sai ka tsaya.
Na'am.
Ya ja'ibu alladifu 50, ka ga raka'a ɗaya ka samu 300.
Na'am.
Haka za ka yi su gaba ɗaya. In ka gama sai ka zauna, sai ka yi tawassuli da abin da kake so na wannan sunaye na Allah. Za a karanta ya ja'ibu alladifu 3333. Gobe ya ja'ibu alladifu, in kai irin waccan sallar sai ka ɗora 4444. Jibi 5555. Gata ko?
Na.
6666. Wan shekare 7700 da kwana tara ake yi.
Na'am.
Ran na 10 sai ka yi ƙoƙari ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina.
Mm.
Za a karanta amma rarraba ta ake, musamman a ce goma nan na ƙarshe ka damƙe ta a hannunka tukun. In kai wannan guda tara, ran na 10 ana gobe sallah kenan.
Na.
Ana karanta la ilaha illa anta. Wannan annabi Muhammadu shi ce da sabai zan ba ku ismul a'azam, sai ba su wannan la ilaha illa anta ne.
Na.
Yace kuma idan kana yi za ka rinka ma huduri, za ka iya huduri.
Na'am.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz la ilaha illa anta haka ake yi.
Mm.
Kaga huduri kenan, kana faɗa kana kawo ga ka ga Allah, shine huduri, ka rinka halarto da shi kansa Allah ɗin. An gane ai?
Na.
Tunda ai ba fito ma zai ba.
Gaskiya.
Ko fito ma zai?
Na.
Huduri ake so kai, shine kuma yaƙinin da ake buƙata.
Na.
Za a karanta ta 7770 da shi ne ƙarshen aikinka na kwana 10.
Na'am.
To in kai wannan, in Allah duk wata buƙata da kake turawa Allah ita, kai kallo. Allah ya sa kuma a dace.
Amin.
Allah ya taimaka mana. Sallu ala nabi. Allah ka sa mun dace, Allah ka sa mun cika da imani.
Amin.
Iyaye Allah ka yi musu rahama, duk wanda ya zo nan Allah ka faranta mu, Allah ka biya bukatunsa.
Amin.
Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.